To, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa na lafiya. To, alhamdulillah, alhamdulillah, gaskiya dole ce ta sa mu fito mu ɗan yi wannan magana kuma mu gode wa irin waɗannan zakakurai wanda suke ƙoƙarin taimakawa talaka da 'ya'yan talaka. To, a zahirin gaskiya yanzu ne nake haɗuwa da wasu bayan Allah a nan Cologne City, nan ƙasar Germany kenan. Nake ganin su su biyu, sai muke hira saboda na gan Hausa 'yan uwana, muke tattauna, sai suke ce min wallahi su ma sun zo karatun likitanci ne sakamakon wani bawan Allah a Najeriya, a nan Zazzau, kuma ana ce mai Alhaji Sani Sha'aban Ɗan Buram ɗin Zazzau, ko da yake ai fitacce ne ma, kowa ya san shi. To, sai suke ce min su wajen 30 da wani abu ne ya ɗauke su, ya ɗauki nauyinsu zuwa ƙasashe su je su yi karatu. Akwai waɗanda ya kai su ƙasashe da dama, su ne wanda Allah ya kawo su nan wajen domin su zo su koyi likitanci, wasu kuma ya kai su zo su je su koyi pilot, wasu ga su nan dai da dama. To, mu kuma muka ga irin waɗannan mutane, gaskiya irinsu Najeriya irinsu take nema. Billahi azimu, irinsu waɗannan mutane ba ma iya Zazzau ba ma da arewacin Najeriya gabaki ɗaya ƙasar irin waɗannan mutane take nema. Kuma kun ga ikon Allah, ba fa wai gwamna ba ne ko deputy gwamna ko mai shawara da shugaban ƙasa, kurin shi basarake ne, Ɗan Buram ne na Zazzau, Alhaji Sani Sha'aban, yake irin wannan aikin alheri. To, mu kuma muka ga irin masu yin irin wannan abin alkhairin, dole mu fito mu yaba musu kuma mu gode musu, mu musu addu'ar Allah ya ƙara musu arziki da wadata, kuma Allah Ta'ala ya ƙara ƙara musu ƙwarin gwiwa. Sannan kuma muna so masu kuɗinmu na arewacin Najeriya da ma dukkan wani mai isa a arewacin Najeriya ya zama na a dinga koyi da irin waɗannan bayin Allah, a dinga koyi da irin waɗannan bayin Allah, su Alhaji Sani Sha'aban Ɗan Buram ɗin Zazzau.
Hi. Shaban. Hi, Shaban.
Yeah.
Hello, Shaban.